Kai, al'amarin Allah sai shi. To ina za mu tsaya ne?
وكل من شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة شهدنا له بها.
Duk wannan annabi ya ce dan aljanna fa mu a gurin mu dan aljanna ne. Dama aljanna ba mu muke raba ta ba. Ruwaya ce ta zo da sanadi ingantacce ta cewa na dan aljanna ne. Amma an kama mu za mu faɗi wanda ya faɗa. Wa ya faɗa? Buhari. Kai Buhari, wa ya gaya maka kaza? Abinda mutane ba su gane shi fa, Buhari mai tattara bayani ne, ba mai faɗar bayani ba ne. Duk maganar da ya faɗa ya faɗi isnadinta da mutanen da suka faɗe ta hakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mutum ya zo, saboda Buhari ma Allah yana son ladan sa ya ci gaba da wanzuwa har zuwa ƙarshen duniya, wanda ya zo ya ta tafka masa a shari. Ya ɗauka ba shi da yake ba fannin sa ba ne. Shi yasa an ka shiga fannin da ba naka ba, shiriri da zaka yi ba kaɗan bace. Shi ya ɗauka Buhari da yake cewa ƙalawa ne ni na annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce. Cha yake ƙalawa ne, haddathana wane, haddathana wane, haddathana wane. To ka je ka duba wane da wane da wane da ya faɗa, ka bi kowanne tarjamarsa ka gan akwai mutumin banza. Kuma ko lahira aka je aka riƙe Buhari, kai Buhari ka ce annabi ya ce, ci ba ni ce ga wannan ya faɗa. Kai fa, kai fa, ƙarshe za ka kai kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai kai kan annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mai laifin Buhari a ciki? Ka zo ka ce min manzo Allah ya ce, ni ma na ce manzo Allah ya ce, kuma na duba na ga kai mutumin kirki ne, salihi ne, malami ne, mutumin arziki ne, baka zina, baka fasikanci, baka yaudara, baka kaza, duk siffofin da ake nema na zahiri banda na zuciyarka wanda ban sani ba, na ga ka cika su, sai na karɓi magana, ni ma na ce annabi ya ce, laifin me na yi? Wannan ta ɓangaren waya kenan. Ta ɓangaren diraya, wa gaya maka duk maganar da aka faɗa sai ka gane ta? Duk ilimin duniya sai ka gane shi, duk karatun duniya sai ka gane shi. Shine diraya. Ka ce ai hadisin ya ce kaza, kwakwalwarka bata gane ba. To wa gaya maka sai kwakwalwarka ta gane sannan abin yake tabbata? Kwakwalwar taka guda nawa ce? Kuma duk ta gane komai, wannan ne bata gane ba. Akwai kwakwalwar wani ce za ta gane sai ta maka bayani. Wani abin kai ka gane kai wani bayani. Ba sharaɗin ilimi kafin a karɓe shi sai ka gane shi ba. Yanzu da a hadisi ne aka ce Buhari ya rawaito annabi ya yi magana da tururuwa, ta za su yi ƙarya ne.
Ƙwarai sosai.
Amma da ke alƙur'ani ne annabi Suleimani ya magana da tururuwa, ga ba yadda za ka. Da hadisi ne Buhari ya ce wani mutum ya ɗauko gado daga wani gari zuwa wani gari kafin ƙifta ido. Ta za su yi wannan isnadin, ya za a yi ma abun ƙifta ido? Akalan. Ma da yake ƙur'ani ne ya kawo kafin annabi Suleiman ya ƙifta ido an aje masa gadon Bilkisu. Kuma tsakaninsu tafiyar wata ɗaya ne. Kafin fa ƙifta ido, ƙifta ido bai kai sakan ba, aka kawo gadon. To da hadisi ne wallahi sun kare ta hadisi.
Ƙwarai.
Ta za su ba. Wannan a gairu maqul. Kama Qur'ani wasu suna nan fa yadda suke attacking Qur'a, suke attacking hadisi, a zuciyarsu suna attacking Alqur'ani saboda ba za su iya faɗa ba ne.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da suke ƙaryatawa a hadisi na abin da bai kama kwakwalwarsu ba, akwai irinsa a cikin Alƙur'ani da fiye da shi.
Sosai sosai.
Kuma yadda kake jin hadisi ruwaya ce, Alƙur'ani ma ruwaya ne, da ƙira'o'insa, da ruwayoyinsa, da lafazinsa, da yadda ake rubuta shi, da yadda ake karanta shi, duk ruwaya ce.
Sosai.
Waɗannan kuma da suka ruwaito hadisin, su suka ruwaito Alƙur'ani kuma duk daga manzon Allah. Labaran da suka ɗaure maka kai, ka ji nauyinsu, akwai irinsu ma a cikin Alƙur'ani. So da haka in dai ya tabbata an yi bincike akan mutum, an yi bincike akan isnadi, an tabbatar da ingancin maganar nan, ba yadda za ka yi, kawai in baka gane ba ka ce kawai kullum min indi rabbina, ka huta. Amma ba haka ba zuciyarka tana karɓar kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, tun kana ganin hadisai kawai ka tsaya akai, wata ran Qur'anin zaka tsallaka. Kuma akwai waɗanda har sun tsallaka Qur'anin ma, suna nan a Masar da yawa. Wani ya tsallaka ya ce wa shamsu wa duhaha ba Qur'ani ba ne. Da za a dinga ha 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 a ƙarshen aya. Ya ce ba Qur'ani ba. Kaga sun tsallaka su, kai kafin ka tsallako, kai ka gama rushe hadisi, to kuma wani ya tsallaka shi kuma yana rushe Qur'ani.
Ya wuce.
Tunda dama manhaji ne, tsari ne aka yi na rashin mutunci. Tunda aka fara yi wa hadisai, to za a zo ma ayin Alqur'ani. To wasu sun gama da hadisan su sun tsallaka sun fara yi Qur'ani. Ce nan rufu'a ya kamata ya me yasa aka yi fataha? Nan fataha ya kamata ya me yasa aka yi rufu'a? Wasabirina fil ba'sa wal mufuna, ce nan sabiru ne ya kamata a ce, me yasa aka ce sabirina? Sun shiga sun tsallake hadisan ka sun shiga Alqur'ani. In ka gama kai ma da hadisan sai ka tsallaka ka bi su. Ba shi kenan ba. Daga nan ga mutum ya fita ma daga musulunci, ya yi ridda ma yana inkarin Allah. Duk daga irin waɗannan abubuwan ne malam. Yasa malam ka tsaya, sahabbai, tabi'ai, malamai, addinin musulunci yadda ya taho ɗin nan Allah bai rushe shi ba, ba zai rushe shi ba har kiyama ta tashi. Kai dai mutane su ta fita waɗanda ba su gamsu ba, wanda su gamsu su shigo. Wannan dama an faɗa ba za a daina ridda ba, ba za a daina shigowa ba. Kawai wani wata shubha za ta zo ta sa ka fita, wani dalili zai sa ka shigo. Amma shi addinin ba zai taɓu ba. Yadda Allah ya saukar da shi din har kiyama ta tashi. So da Alƙur'ani ya taɓu ko hadisi ya taɓu, da ba a samu abin da za ka kafa maka hujja har kiyama ba. Don abin idan hadisi addini ingantacce bai zo maka ba, da me Allah zai saka auta ko aljanna? In Allah bai tsara addini wanda ya ce ba zai samu aljanna ko wuta ba sai da wannan addinin. Da yinsa zaka shiga aljanna, da ƙin yinsa zaka shiga wuta. To ya zai lalace? In ya lalace ka je wa Allah babu ingantaccen wanda kake ba ingantacce ba ne har kiyama ta tashi. To da me za a saka auta ko aljanna? Tunda baka yi mai kyan ba. Kuma laifinka ne in baka yi mai kyan ba. Wanda ya aiko ne ya kamata ya kawo maka mai kyan. To kuma Allah ya gaya maka ya tsara addinin zai kawo maka shi da kyansa. Kaga kenan Qur'ani ba zai taɓu ba, aiki da Qur'anin da manzo Allah ya ba zai taɓu ba. Wannan ya kamata a lura da wannan sosai. Abinda muka faɗa dai Allah ba mu lada, da muka kuskure Allah ya fi mana.